Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Duk mutumin da ke cewa malamai ba sa hawa mambari suna magana akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina ga bai yi wa malamai adalci ba. Domin duk kusan muhimman abubuwan da suka taso a Najeriya sun yi magana a kai, ko a kan mambari, ko kuma su nemi ganinsa, ko in sun sake haɗuwa su gaya masa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da rahoton shirar da aka yi daga ɗaya daga cikin fitattun malaman ahalis sunnan nan, wato Sheikh Kabiru Gombe, inda gidan jaridar DW Hausa suka samu tattaunawa da shi, musamman akan wasu abubuwa da suka shafi talakawa, suke magana akan duk halin nan da ake ciki da sa hannun malamai a cikin hakan. Domin kuwa su ne Ummul aba'isar zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, domin su ne suka ce ya zama wa musulmi tilas ya yi Muslim Muslim ticket inda yana da kishin addinin musulunci, kuma aka ji maganar su aka zaɓi Muslim Muslim ticket ɗin. Inda bayan zaɓar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne tsadar rayuwa ta yi yawa da rashin tsaron da ake fama da shi a arewa, musamman a jihohinmu na arewa irin su Zamfara da Sokoto da Katsina da Maiduguri. Amma malamanmu sun kasa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bore akan ya kawo ƙarshen abin da ke damun talakawan. Su ne suka ɗauko tallansa, inda a cikin tattaunawa da aka yi da Sheikh Kabiru Gombe ya amsa tambayoyi da dama, musamman yadda a baya ake jin suna ta kuɗuba mai zafi lokacin Goodluck, amma yanzu an daina jin ɗuriyarsu. Inda Sheikh Kabiru Gombe ya ce shi ma ba daga hawansa muka fare masa ba, sai da abubuwa suka yi yawa ya gaza komai. Sannan Sheikh Kabiru Gombe ya ƙara da cewa duk surutun da mutum zai yi a kanmu, ƙarshe dai ba shi ne zai mana hisabi a lahira ba. Haka shi mai surutun nan bai da wuta bai da aljanna. Ya dai amsa tambayoyin da suka shafi abubuwan da suka shafi talakawa da suke ganin laifin malamai ne wajen ƙin yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tawaye domin ya gyara wasu kurakuran nashi. Sai ku gyara zama domin jin bayanin nasa daki-daki, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana a kan shi, ina ganin bai yi malamai adalci ba. Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya, babu wanda malamai ba su yi magana a kan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, ko suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya-bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin Goodluck.
Shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi a kan shi. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ƙi cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shi ne zai mana hisabi a lahira. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sirati. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, ko ma wataƙila yaudararsa aka yi. Bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji.
Mutane suna ta muku wannan zargi ne saboda batun Muslim Muslim ticket nan da kuka ƙarfafa goyon baya. Kamar akwai wani darasi yanzu da aka ɗauka shiga ko a Turai. Kamar wannan ziyara taku haka, wani irin darasi kuke ganin ya kamata a ce matasa da malamai da jama'ar Najeriya sun ɗauka daga irin abubuwan da kuke gani a ƙasashen duniya?
Babu shakka Hausawa sun ce tafiya mabuɗin ilimi. Sannan duk lokacin da mutum ya yi tafiya, Ƙur'ani mai girma ma ya yi umarni a yi tafiya saboda abubuwa da ake ƙaruwa da su. Na ƙara wayewa da ƙara fahimtar yanayin rayuwa, ma ƙara ganin wasu ayoyi na Ubangiji da duk dai za su ƙara wa mutum imani, duk akwai su a cikin tafiya. To irin wannan tafiya da muke yi a Turai akwai abubuwa da dama, Malam Zahraddeen. Wato na farko dai na gane cewa wato shugabanci abin da yake buƙata shi ne a yi wa waɗanda ake shugabanta adalci. Zalunci babu abin da yake kashe ƙasa kamar zalunci. Ƙasa shugabanci yana iya dawwama, ma'ana yana iya ɗorewa ya yi tsawo, wato idan an yi adalci. Ko da kuwa wataƙila shugabannin ba musulmai ba ne. Amma shugabanci yana rugujewa idan aka yi zalunci. Ko da kuwa shugabannin musulmai ne.
Yanzu idan ka ga irin ci gaba da ake samu a ƙasashe, da zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwalar rayuwa, ba sai an gaya masa ka adalci ba. Na sauka a hotel a nan Germany, waɗanda suka gayyato ni sun sauke ni a hotel. Da dare, Malam Zahraddeen, ina son in sha ruwa, sai na sauko ƙasa ina tambayar ina ake sai da ruwa irin na roba haka wanda muka saba sha muke ganin shi ne ruwa mai kyau domin na saya na sha. To sai na sauko istiqbal, na sauko reception na hotel. Da me yasa nake neman ruwan roba? Na ce saboda shi ne ruwa mai tsafta, ina so na sha. Sai suka rinƙa yin dariya, sai suka ce ai duk ruwan roban da zaka saya a nan ne Hamburg, to muna tabbatar maka da cewa wannan ruwan famfon naka ya fi shi kyau. Saboda irin kuɗin da gwamnati ke zubawa ta kashe wajen tace ruwa da tsaftace shi domin al'ummarta da talakawa su sha ruwa mai kyau. Kamfanin da suke sayar da ruwan roba ba za su iya kashe ruwan su wannan wurin. Saboda haka ruwan famfon ya ma fi ruwan kamfanin kyau. Saboda haka duk inda na ga famfo ko a cikin banɗaki yake in tara in sha ruwa na sha garariya garau. To ai kaga wannan mu ka kwatanta da yadda rayuwar mu take a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, ai za ka ga cewa tafiyar tana da tsawo sosai.
To akan wannan ne wasu suke cewa suna zargin malamai wani lokacin kukan yi shiru idan aka yi wani abu na nau'i na zalunci ko cin hanci, ba sa jin ana huɗuba mai zafi akan shugabanni yadda za su iya samar da irin ruwa irin wannan da sauransu. Kamar me zaka ce ga matasan musulmai da suke ganin malamai sun fi karkata kan abin duniya sun kuma daina yin raddi, wato huɗuba mai zafi ga shugabanni don su yi abin da ya kamata?
Wato ƙarancin fahimta ne da kuma hamasa irin ta matasa. Ita shari'ar musulunci tana da ƙa'idoji da ta saka wajen yi wa shugabanni wa'azi. Idan shugaba ya buɗe ƙofa za ku iya zuwa ku same shi, ku yi masa wa'azi, ku gaya masa duk abin da za ku iya gaya mashi. Baya halatta ku ɗauko abin da za ku gaya mashi nan ya zama na akan mimbari nan ne za ku je ku gaya mashi. A'a, sai ku nemi izini ku gan shi ku je ku gaya mashi. Ya yi aiki da shi, bai yi aiki da shi ba, shi da Ubangiji shi. Ku kun sauke nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora muku. Na'am, ai kan mimbarin ma an faɗa wasu mimbarori ne ba a yi maganganu akan shugabanni a ƙasashenmu ba. Nawa ne cikin shugabanni ke aiki da maganganun da ake gaya musu? Kamar yadda za ka ga cewa idan ka je ka gaya wa shugaban ai ba zai yi amfani ba. To haka kan mimbarin ma dan ka faɗa ba lallai ne ya amfani. A irin taurin kunne da muka sani da shugabanninmu a ƙasashen Afirka suke. To amma kai abin da yake kanka shine ka yi amfani da mai shari'a ta ce mai Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora maka.
Amma malam abin da
Amma idan shugaba ya kulle ƙofa ba yadda za ku iya ganin shi ku gaya mashi, ku isar masa da saƙon Ubangiji. To nan ba ku da zaɓi. Dole duk wata hanya da za ku yi amfani da ita domin saƙon ya isa kunnen shi. Ko da ko irin waɗannan mimbarorin ne za ku isar akan wannan mimbarorin. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ni ban gamsu cewa a Najeriya wai malamai ba sa faɗin laifukan gwamnati a masallatai.
Wasu matasa suna cewa a baya sun ji su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi sosai haka, a yanzu kuma a baya-bayan nan an daina jin su Malam Kabir Gombe suna huɗuba mai zafi.
Ban san yaushe ne bayan ba.
Kamar lokacin Goodluck.
In ka ɗauki misali lokacin da abin da Goodluck Ebele Jonathan ke shugaban Najeriya, shi ma ba daga hawan shi ne malamai suka fara yin zafi a kan shi. Shi ma sai da wasu abubuwa suka zo suka ci suka ƙi cinyewa, a lokacin ne malamai suka yi zafi a kan shi. Sannan abu na biyu, in ka bincika sai ka samu yana da alaƙa da ya kulle ƙofar da babu yadda malaman za su iya isa inda yake su isa masa gaskiya. Zan ɗauki misali kamar ni da kuma maluman da na sani. Ban san wani malami cikin maluman da dai mu muke da alaƙa da su ba, da Goodluck ya yarda ya buɗe masa ƙofa ya iya isowa inda yake har ya masa nasiha ko ya masa wa'azi. Wataƙila fastoci suna samun wannan damar ta zama da shi. Amma dai maluman musulunci, ni dai ina cikin waɗanda har ya hau har ya sauka daidai da rana ɗaya, in dai ba a talabijin zan gan shi wataƙila sai dai in gan shi a kusa. Amma bai miƙa buɗe ƙofa ko miƙa ƙanƙantarta da maluma za su iya isa su yi mishi nasiha. To daga lokacin da shugaba ya kulle ƙofarsa ba yadda za a yi maluma sai su mishi nasiha. Shari'ar musulunci ta yarda duk zafin da za ku je ku ɗauka a kansa akan mimbari, ku je ku ɗauka, in so jami'an tsaro su kai mishi. Amma matuƙar ya buɗe ƙofa ya ce ku zo ku gaya min na yarda, to musulunci bai yarda ka je ka Zama da shi baka gaya mashi ba, ka ce kai akan mimbari za ka je ka tallata shi.
Amma kamar shugabannin yanzu misali, kuna iya kaiwa gare su ɗin tunda suna buɗe muku ƙofa ku gaya musu zahirin abin da ɓacin rai da mutane suke ciki ba tare da ɓoye musu halin da ake ciki kamar yadda wasu suke zargi?
Kamar yanzu shugabanni na yanzu, gaskiyar magana ba zan iya cewa ƙofar su a buɗe take gaba ɗaya ba kamar shugaban ƙasa, amma dai na san muƙarrabansa da waɗanda suke kusa da shi suna buɗe ƙofofinsu a samu daman abin da isar masu akan su je su isar masa. Kuma shi yasa za ka ji yawan maganganun da malamai ke yi akan gwamnati nan akan mimbari ya fi yawa ƙwarai da gaske akan maganganun da malamai ke yi akan gwamnati da ta gabata. Ni wannan gwamnati da ta yanzu ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan mutum ya ce malamai ba sa hawa kan mimbari su yi magana akan shi, ina ganin bai yi malamai adalci ba. Domin na san duk muhimman matsalolin da suka taso a Najeriya babu wanda malamai ba su yi magana akan mimbarin ba kuma suka nemi ganin shi, wani suka samu ganin shi su ƙara gaya mashi. Ni na san abubuwa da dama manya-manya sun taso a cikin wannan ƙasa, malamai ne suka tsaya tsayuwar daka. Lokacin da aka taso ana maganar rigima ta zanga-zanga na end of bad governance, malamai sun yi ido huɗu da shi, sun nemi ganin shi kuma sun gaya mashi. Kuma malaman sun faɗa akan mimbarori da ba mu san iyakarsu ba na cewa ga halin talakawa ke ciki, dole gwamnati ta ɗauki mataki me za ta yi ta warware musu. Na san an zo da matsala ta rigimar Nijar da za a je a kai yaƙi akan mutanen Nijar da ba su yi. Na san malamai babu irin abin da ba su faɗa akan mimbarori ba. Ko huɗu ba wasu nake magana kai ba. Bayan sun faɗi duk abin da ya kamata su faɗa mimbarorin kuma su tsaya nan ba, sai da suka samu neman ganin shi kuma suka gaya mashi. Na san an zo da maganar GLTBQ ne ko na abu mai kama da haka.
Samowa.
Samowa. Ita ma malamai babu abin da ba mu faɗa akan mimbarori ba. Ƙarshe ko muka sake kiran taro wajen malami 300, aka ce a je a same shi kuma a isar masa da saƙon. Idan ka lura ma abin da zai baka tausayi shine sanda malaman suka je suka isar da saƙon da zamanin maganar Nijar ɗin, da zuwan da suke aka maganar Samowa ɗin, sai da aka samu waɗanda suka zarge su da suka je ɗin a kuɗi aka ba su karɓo suka dawo. Kenan yanzu malami ma ya ce bari in je in ga shugabannin mu musu nasiha, har yanzu ya ƙara jefa rigima ne tsakaninsa da wa da talakawa.
To malam, kamar waɗannan zarge-zargen ko malamai idan kuka ji ana yin su ya kuke ji?
To ai mu abin da muka sani, Allah madaukakin sarki abin da ya faɗa mana shine ya ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Baka zama cikin waɗanda Allah yake son su suke son Allah sai ya zama akan abin da ya shafi addini baka tsoron zargi mai. Mu ba ma sa lissafin surutun da wani zai yi a kanmu saboda dalilai da yawa. Daga cikin dalilan kuma shine duk surutun da wani zai yi a kanmu, shi mai surutun nan ba shi ne zai mana hisabi a lahira. Shi mai surutun nan bai da wuta, bai da aljanna, bai da sirati. Shi mai surutun nan wataƙila wani abu ne kawai dai bayyana a gare shi ya sani, kuma wataƙila da rasa aka yi. Bai san menene haƙiƙanin alaƙar mu tsakaninmu da Ubangiji. Shi wannan wanda ya sani shine Allah maɗaukakin sarki. Shi muke so ya ga abin da muke yi, ya fahimci abin da muke yi, wato ya ga abin da muke yi cewa muna yin abin da ya kamata, shi zai sa kan mana, shi zai azabtar da mu mun yi abin da ba daidai ba. To kaga Allah Maɗaukakin sarki shi muke so ya san wannan. Shi kuma Allah ya san wannan, ya fahimci wannan tun kafin ma ya halicce mu. Saboda haka kenan hankalinmu zai ba mu natsuwa da kwanciyar hankali. Abu na biyu, dokoki da shari'a ta saka mana. Mu ga shin mun bi wa'innan dokoki ko bi wa'innan dokoki. Matuƙar mun bi wa'innan dokoki, ba za mu damu da surutun wanda ya jahilci dokokin ba. Dama aikinmu ne mu karantar da shi, mu ilmantar da shi. Sai mu ɗauki duk surutu da zai yi da abin da zai yi yana cikin babin bai gane ba, bai fahimta ba. Mu ne mu ci gaba da ƙoƙarin fahimtar da su. Dan Allah madaukakin sarki ya sa suka fahimta, alhamdulillah haka muke so. In ba su fahimta ba kuma dama makullin zuciyarsu da ake buɗewa fahimta ta shiga ba hannun mai yake ba, a hannun Ubangiji yake. Shi yasa Allah ya kira kansa da muqallibul qulub.
Menene wanda tabbaci zaka bai wa jama'a tunda dai kuna cewa kuna iyakar bakin ƙoƙari wurin isar da ɓacin rai da ma dai zarge-zarge na rashin aikata ba daidai ba da ake gwamnati ga shugabanni?
Da farko dai a fahimci wani abu, ba malamai ne kaɗai Allah ya ɗora wa nauyin isar wa shugabanni da damuwar talakawa. A'a, duk wanda ya samu dama Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wannan wa in lam yastati fa bi qalbihi. Duk wanda ya ga abin ƙi a cikin ku, ko malami ko ba malami ba, In zai iya canja da hannunsa. Idan doka ba ta hannunsa da ba zai iya canjawa da hannunsa ba, to ya canja da harshensa. Idan ba hanyar da zai iya bi ya isar ya canja abin da harshensa, to ya ƙi abun a cikin zuciyarsa. Wa'annan matakai Allah ya ɗora su ne akan kowa gwargwadon iyawarsa. Saboda haka a gaya wa gwamnati gaskiya cewa ana cikin matsala kaza, ana kaza. Mutane sun ɗauka wannan kamar malamai ne Allah ya turo domin su yi.
To kun dai ji furucin Sheikh Kabiru Gombe da amsar da ya bayar, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.